'Yar da ta kuskura ta ba da kanta ga wani ƙaton banza kafin ta yi aure, ta yi asara. Illoli yake ja mata matuƙar gaske. Duk sanda ɗa namiji yake mata, kakki kuskura ki ba da kanki ga ɗa namiji ba tare hanyar aure ba. Na farko, kin zuban ma da kanki mutunci, kin zuban ma da iyayenki mutunci, kin zuban ma da addinin musulunci mutunci, sannan kuma za ki ga yadda za ki ƙare da wannan namijin ko cewa ya zai aure ki. Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ballagaza. Ballagaza ba yarinya bace ballagazar, uwarta da ubanta su ne ballagazu. Uwar da uban su ne ballagazazzu, ba wai ita ba. Saboda ba sassaƙo ta aka yi ba, ba kuma siyo ta aka yi ba, haifarta aka yi. Kuma su wanda suka haife ta suna kallonta kuma suna ganinta. Wanda suka haife shi ɗan suna kallon shi kuma suna ganin shi. Ina yake kwana ba su sani ba, ina yake sa kaya ba su sani ba, wa yake ba shi abinci ba su sani ba, wa yake kula da ita ba su sani ba, idan ta fito ina za ta ba su sani ba. Za ku yi bayani. Illoli ne, illolin da suke jawo wa ‘ya'ya shiga cikin halaka. Akwai jarabawa, mun sha magana, akwai wanda jarabawa ne Allah ya jarabce su, sun yi iyakar yin su a kan yaran, amma kuma aka jarabce su da su. Kamar yadda ake jarabtar miji da matar shi, a jarabci mata da mijinta, haka ake jarabtar ‘ya da uwarta, ake jarabtar ɗa da ubansa. Ya nuna mana sarari, mu musulmai ne, muna da tarihi tsarkakakke a Alƙur'ani, wa'anda annabawa yadda suka samu matsaloli da matansu, wasu da 'ya'yansu. So wannan akwai jarabawa, amma akwai sakaci. Duk 'yar da ta kuskura ta ba da kanta ga wani ƙaton banza kafin ta yi aure, ta yi asara. Illoli yake ja mata matuƙar gaske. Duk sanda ɗa namiji yake mata, kakki kuskura ki ba da kanki ga ɗa namiji ba tare hanyar aure ba. Na farko, kin zuban ma da kanki mutunci, kin zuban ma da iyayenki mutunci, kin zuban ma da addinin musulunci mutunci, sannan kuma za ki ga yadda za ki ƙare da wannan namijin ko cewa ya zai aure ki. Ko an yi magana aure an kai kuɗi, har in kika sake kika ba da kanki ga ɗa namiji wanda ba mijinki ba, shikenan. Kina ba da kanki gare shi, zai lalata da ki, har abada ba zai ƙara yarda da ke ba, har duniya ta naɗe. Ko kun yi aure, duk yar da ta ba da kanta aka yi zina da ita, aka yi amfani da ita kafin ta aure, ta san da wannan. Ko shi ta aura ko ba shi ta aura ba, in dai zai ganta zai ga wannan ba yardajjiya ba ce. Hatta mijin da ya aure ta ko ba shi ya aure ta ba, zai riƙa yi mazargin shi, zai ma mijin zargi na cewa yana nan matar tana fita ana zina da ita. Allah ya kare, Allah ya sauke. Samari da yawa sun bi wannan hanyar ta yadda za su lalata mace kuma su biya ma kansu buƙata. Wasu ma za su kawo sadaki, amma burin su biya ma kansu buƙata. Sai a kiyaye. Duk saurayin da ya zina, ya yi lalata da 'yan mutane, bai ƙara ganin iyayen da mutunci, iyayen nata mutunci ko misƙalin zaratan ba zai ƙara ganin shi ga waɗannan iyayen ba. Ku fahimci magana ta. Duk namijin da ya lalata da yarinya, to iyayenta ma shi wanda ya lalata bai ganin mutuncinsu bare ita. Ka shirya mana da al'ummarmu ya Allah, ka shirya mana da waɗannan mutane samari da 'yan mata, ka sa mu zauna lafiya. Sannan abu na gaba, maza su ne suka Fallasa barna. Namiji zai je lalata da mace, amma yana gamawa zai zo ya fara gaya ma wannan, ya gaya ma wannan, ya gaya ma wannan. Mace takan ɓoye matuƙar gaske in dai ba iskancin da shedancinta ya ta'azzara ba, wadda ta kwashe kayanta gaba ɗaya ta koma duniyar take so. To da yawa maza su suke fallasa ta'adi da barna. Daga kin zo wucewa, duk majalisin da yake zama sun san ke an yi zina da ke. Allah ka shirya da mu. Allah ka tsare mana al'ummar nan, ka gyara mana yaranmu, ka shirya mana da ɗabi'anmu. Allah ka ba mu yadda za mu yi mu aurar da 'ya'yanmu da matanmu, 'yan matanmu da zawarawanmu da yayyinmu wanda ba su da aure. Allah ka bullo da yadda za a aurar da su. Mazajen da suke son su ƙara aure, Allah ka ba su dama su ƙara. Wanda ba su da shi, Allah ka ba su. Waɗanda kuma suke da shi, ka ba su ikon riƙewa da ba da tarbiyya. Za a tambaye ka, za a tambaye ni, za a tambaye ku. Allah shi datar da mu. Allah ka yafe mana. Allah ka shirya wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Kar ku manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.